Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Saurayin Yayata, kashi na 12. Fuskar ta ba kwalli sai lip gloss, amma ta yi wani uban kyau mai ɗauke hankali, kamar ka ɗauke ta ka gudu. Duk inda ta juya wasu ɗinta ma sai ya juya, kamar da gayya take yi, amma halittar ta ce haka. Ji ta yi a jikinta kamar ana kallonta, ga ƙanshin turarensa tana ji sama-sama. Juyowa ta yi da wani irin style, aiko idonsu ya sarƙe cikin na juna. Kallon juna suke kamar mayu, can kuma sai Asma'u ta rufe idonta, wai kunya. Idan ta tuna jiya ga ta zigidir a hannunsa, sai ta ji wata 'yar siririyar kunya. A hankali yake takowa har ya ƙaraso inda take, jinsa kusanta kamar zai cinye ta, sai ta buɗe idonta ɗaya wai ta ga yana ina. Aiko sai ganinsa ta yi dab da ita kamar zai shige jikinta. Kashe gas ɗin ya yi, cikin sanyi da wani irin style ya yi grabbing ass ɗinta, wanda yake ta zaginsa tun ɗazu. Ware kyawawan idonta ta yi ta masa alamun ya haka da idonta. Lumshe nashi idon ya yi, ya ce su ne suke ta zagina, wai jiya balle ko muka gaisa da su ba. Sai ji suka yi ina ta hira da wannan. Ya kai hannunsa akan na shanunta da suke kamar balan-balan saboda cika, ga su very soft, bata sa bra ba. Waro ido ta yi, sai kuma ta rufe kanta da ƙirjinsa. Tana murmushi ta ce, "Morning dear." Da wani irin murya ya ce, "A shagobe?" Ta ce, "Ni dai na ce ina kwana." Ya ce, "Dear ɗin fa?" Ta ce, "Ya don ina kwana, ka tashi lafiya?" Ya ce, "Ina fa na tashi lafiya, duk jiya kin gama latsin jiki, har da kuka na miki, amma kika ce na yi shiru daɗi zaki bani. Gashi nan duk jikina ciwo yake." Ya ƙare a shagwabe kamar yadda ta yi. Kunya kamar ta kashe Asma'u. Ta ce, "La, ba haka ba ne wallahi, kai ne fa kamin." Sai kuma ta yi shiru tana sake sunne kai. Tana tuna yadda suka murji juna jiya har tana cewa kar a daina. Wayyo ita kam ya za ta yi, ai sai ma ya raina ta, ya ce ta fiye jaraba. Kamar ya san abin da take tunani. Ya ce, "Ina jinki, ni na yi miki me?" Ta kasa cewa komai, ta yi mukus, jin yana mata tafiyar tsutsa a jikinta. Ta ce, "Ya don, mu je mu yi break, ni yunwa nake ji." Ya ce, "To." Ya juya baya ya ce, "Hau bambu." Aiko takwarar Innati ba kunya ta ɗane a bayansa. A haka suka gama jere komai a dining. Wanka ta raka shi ya fito, shi ma sai kamshi yake. Ya ci ƙananan kaya masu kyau da tsada, riga orange da wando fari. Kayan sun amshi jikinsa. Mahi ba dai kyau ba, kamar jikan ɗan tsatsumbe. Bayan sun gama ta kwashe komai ta wanke. Suna zaune a falon suna kallo, ya yi filo da cinyarta. Sai shashafa ta yake wai haka ya gani ana yi a TV. Wayar Asma'u ce ta yi ƙara alamun kira. Ta ɗauki wayar ta duba lambar. Ganin Anti Mero ce ya sa ta amsa wayar da sallama. Anti Mero ta ce ga su bakin ƙofar falo, ta zo ta buɗe musu. Da wani irin tsalle ta ce, "Da gaske anti?" Daga ɗaya ɓarin aka ce, "Buɗe ki tabbatar mana." Ai da sauri ta ajiye kan Mahi gefe ta tashi za ta yi hanyar ƙofar falon. Ya riƙo ta ya ce, "Ke, ina za ki haka rabi tumbur?" Ta ce, "Su Anti Mero ne a ƙofar, zan buɗe musu." Ya ce, "Je ki sa hijab, bari in buɗe musu." Da sauri ta koma ta hau sama, sai ga ta da ƙaton hijab ɗinta baƙi. Ta samu har sun zauna suna gaisawa da Mahi. Da gudu ta faɗo kansu ta saki kuka. Ta ce, "Tun ranar da aka kawo ni ba ku ƙara zuwa ba." Ta ƙarasa tana matsar ƙwalla. Anti Mero ta ce, "Wai ke auta me haka? Me na kuka? Ba gashi yau mun zo ba?" Tana share fuskarta ta ce, "Eh," a shagwabe. Mahi sai kallon ikon Allah yake. Ya ce, "Ji, wai ita auta. Ai ni zaki wa wannan shagwabar yanzu." Ya faɗa a zuciyarsa. Sallama ya musu ya ce ya tafi gidansu. Zai fita Asma'u ta tashi tsagwal. Tana cewa, "Ya don, wait na." Su Anti Mero da Anti Zainab kallon ikon Allah suke kamar ba Asma'u da Mahi ba. Kamar ba shi ne ya fashe mata baki ranar da aka kawo ta ba. Su dai suna ganin ikon Allah. Dama sun zo ne su ga yanayin zaman kanwar tasu da mijinta, su san abin yi. Ko har yanzu baya son ta ne, ko kuma sun jo ne su gane wa idonsu. Gashi da alama sun jo ne har da kullewa ma. A can waje kuwa Asma'u ce ta zo ta shige jikin Mahi. Ta ce, "Ina za ka to?" Ya ce, "Gidanmu zan je in gaida su mom. Jiya ban je ba kwata-kwata da gidan Hajiya Yaya. Daga nan kuma zan biya ofis ɗin nan na gaya ake ciki." Ta ce, "To a dawo lafiya, ina gaida su nema. Yaushe za ka kai ni gidan Hajiya Yaya na wuni mata?" Ya ce, "Sai next week maybe." Ta ce, "To a dawo lafiya. Allah ya tsare, banda kallon mata." Ya ce, "To mazan kike so na kalla bayan bani da mai so na? Ai gwara na kalla ko wata ta yi wub da ni ta adana ni." Take ran Asma'u ya ɓaci. Bata san sanda ta ce, "Ai ko da na kashe ko ma wace ce ta kallar min miji. Kuma waye ce baka da mai son ka? Ba gani ba?"
Ina son. Sai kuma ta yi shiru ta zaro ido, tana tuna ɓaramɓaramar da ta yi. A guje ta koma cikin gida tana haki, sama ta wuce da gudu direct, ta wuce su Anti Mero. Da kallo suka bi ta suna zaro ido, ai da sauri suka rufa mata baya, dan su zaton su dukan ta yayi. Ko har yanzu faɗan suke, bari dai su je su ji. Ko da suka tashi a ruɗe suka haura saman. Saman bed suka ganta, sai mulmula take tana ihun kiran, "Wayyo aure daɗi kamar alawar madara mai flavour. Wash ash kash, kibiyar ƙauna ta cake ni a rai, wa zai cire min? Sai kai sahibi na Mahi, jikan Hajiya Yaya. A hayye ƙauna daɗi, da kai zan yi masoyi na Mahi." Anti Mero ce ta kai mata duka a bumbum ɗinta. Ta ce, "Dan ubanki har kin tsorata mu, wallahi mun ɗauka ma dukan ki yayi." Asma'u tana shafa inda aka dake ta. Ta ce, "Kai Anti Mero, dukan ko zafi babu, wallahi jikina duk madarar ƙauna ce." Sake baki su Anti Mero da Zainab suka yi, suna jin irin yadda Asma'u ke sake baki ba tare da kunya ba. Anti Mero ta ce, "Wai ke Asma'u, garin yaya kuka kulle da mijin naki ne?" Asma'u ta ce, "Wallahi anti, Allah ne kawai yayi ikonsa, ni ma ban sani ba." Daga haka suka ci gaba da firarsu. Anti Zainab ta wa Anti Mero signal. Anti Mero ta ce, "Ni ko Asma'u, wannan ƙiba haka ko dai ciki ne gare ki?" Asma'u ta zaro ido cike da rashin wayo da ƙuruciya ta ce, "Ta ya zan samu cikin? A ruwa zan sha? Ni ban da komi a to." Suka ƙara kallon juna. Anti Zainab ta ce, "To kina so ki samu cikin ne?" Rufe ido ta tana dariya. Anti Zainab ta ciro wani paket a cikin jakarta. Ta ƙara ɗauko wata 'yar ƙaramar jakar cike da wani fitinannun tsumi. Ta ce, "Auta, zo ki ga wani abu." Asma'u ta matso. Anti Zi ta ce, "Kalli wannan abin." Ta nuna 'yar jakar ta ce, "Za ki sha? Maganin ƙarin kyau ne. Za ki ga fatar ki tana ta ƙara glowing kamar kwalba." Asma'u ta ce, "Eh anti, zan sha. Kin san ina son in ƙara kyau. Ko ya ma shi zai daina cewa wata ta yi wub da shi." Dariyar rashin wayon Asma'u suka yi a fakaice. Anti Mero ta ce, "To maza ɗauki ki sha rabi, gobe ma sai ki shanye sauran." Asma'u ta ce, "To." Ta ɗauki gora ta kafa kai. Jin zaƙi kawai sai ganin gora suka yi. Ma'u an yi ciki da tsumi. Kallon juna suka yi suka zaro ido. Anti Mero ta ce, "Ai ko za ki ci mai garinku, ni dai ba ruwa na Yasin." Asma'u tana tanɗar baki ta ce, "Ai na san kyan zai tsatsafo lokaci ɗaya." Anti Zi dariya kamar ta kashe ta. Ta ce, "Ai kuwa auta." Wani ɗan gari suka haɗa mata cikin kof, ya sha madara da zuma. Ma'unku ta Allah ta tanɗe komi har da lashe kof tas. Kicin suka ɗunguma dukkansu. Suka shirya lafiyayyen fried couscous, ta sha kayan lambu ga hanta da suka yanka ƙanana. Asma'u ta haɗa lafiyayyen kunun aya, suka jere komi a dining table. Lokacin la'asar ta yi, suka mata sallama suka wuce. Tun kafin su wuce take ji ƙasanta kamar ana yaƙi. Sai muimui yake mata, sai matse ƙafa take kamar mai jin bawali. A daddafe ta yi wanka ta shirya cikin wata arniyar English fitted gown, maroon color. Wuyan rigar a buɗe, kafaɗunta a ƙasa. Ga wani uban tsagu har cinya. Ta yi donut da gashinta, ta shafa fauda da jambaki maroon. Ta sa kwalli, ta yi wani sahihin kyau na ban mamaki. Asma'u da take chocolate color, sai gashi ta fara komawa fara, saboda tsananin jin daɗi da take a gidan Mahi. Gashi ba ko ina take zuwa ba, fatar ta yi luwai kamar wadda ake wa ɓarin fresh milk daga matata. A gajiye ta sauko ƙasa don ta ji shigowar motar Mahi. Jiransa ta yi a falo har ya shigo. Ta yi wani irin tsayuwa akan step ɗin ƙarshe da zai sada ka da falon, kamar wata model. Kafar ta sanye da wani takalma kamar loafers mai gashi gashi baki. Mahi ne ya shigo da 'yar sallamarsa. Makalewa sallamar ta yi, sakamakon wani sexy and erotic look da Asma'u ta amsa sallamar da shi. Baki sake yake kallonta, da wani kalar taku na jan hankali take takowa zuwa gare shi. Kayan hannunsa ya sake a ƙasa, ya nufo ta a zafafe, dan ba zai iya haƙurin wannan catwalking ɗin nata ba. Ajiyar zuciya suka sauke a tare jinsu a jikin junansu. A kunne ya raɗa mata, "I miss you, baby." Ita ma murya a shaƙe ta ce, "Me too, dear." Sake ta yi ya ja baya yana kallon irin kyan da ta yi. Ya ce, "Wow baby, you look very beautiful." Jujjuyawa ta shiga yi a gabansa. Ta ce, "Duk naka ne, saboda kai na yi." A sukwane ya ƙara jawo ta jikinsa, yana manna bayanta da mararsa. Ya ce, "Really?" Murya a shaƙe ta ce, "Yeah, anything for you. Mu je ka yi wanka, ga abinci nan yana jiranka." Sama suka haura, tana gaba yana baya, sai haɗiyar yawu yake kamar kura ta ga ɗanyen nama. Wanka ya shiga, ta fiddo mai kaya mara nauyi. Yana fitowa ta taya shi ya shirya suka koma falo. Idon Mahi na kanta, duk motsin da za ta yi idonsa a kai. Serving ɗinsu ta yi a filet ɗaya. Ita ta ciyar da shi, tana kan cinyarsa har ya share dukkan abincin, ko spoon ɗaya bata ci ba. Ya sha kunun ayar sosai, sai da ya ji cikinsa kamar zai fashe. Sannan ya riƙe mata hannu ya zuba da yawa, ita ma ya bata, Tana sha tana yanga, sai da ta ci ta sha da yawa sannan ta ce ya ishe ta. Ruwa kawai ta sha suka koma falo. Suna firar, rabin firar duk tsotsotsi da matse-matse ne. Duk ya lashe mata jan baki tas. Asma'u kamar tawa Mahi faɗe take ji, gaba ɗaya a buƙace take. Tunda ta sha wannan tsumin ƙara kyau ɗin, take jin ta wani irin kamar kurtuwa, sai ɗiga take. Suna nan suna ta hirarsu har aka kira sallar magariba. Wanka suka sake dukkansu sannan kowa ya tafi sallah. Ta yi tata a gida, shi ko ya tafi masallaci. Sai da aka yi isha ya dawo a rikice kamar zautacce. Tun da ya sha kunun ayar nan yake jin aliyarsa tana huci. Tun yana daurewa, yanzu kan abin ya fi ƙarfin jikan Hajiya Yaya. Ashe su Anti Mero sun zuba masa wani garin ƙarin ƙarfin maza kaɗan. Shi ya sa Asma'u ta yi ta yi su sha suka ƙi. Ashe da tsiyar da suka yi, ita bata ma san sun zuba ba. Su dai sun fahimci kamar ba abin da ya wakana tsakanin ma'auratan. Shi ne yau aka musu haɗi na musamman. Mahi ne ya shigo ɗakin Asma'u a ɗan rikice da jallabiyarsa baƙan baƙan. Ya ce, "Baby, wai baki gama shirin baccin ba ne? Ni bacci zan yi, mu je mu kwanta." Ya faɗa yana riƙo hannunta. Sanye take cikin wata arniyar rigar bacci wanda da ita da babu duk ɗaya. Pink colour ce daidai cinyarta. Ta zuba turare. Cikin rawar murya ta ce, "Mu je, ni ma bacci zan yi." Mahi bai ma kula da yanayin muryarta ba, dan shi ma baya jin kansa daidai. So yake su je ko yaya nema ya mata dabara ya ɗan rage zafi. Bai san ita ma a kwana take ba. Hijab ta ɗauko za ta saka, da sauri ya ƙwace yayar, ya ɗauke ta cak kamar ya ɗaukara. In a bridal style suka wuce ɗakinsa. Suna zuwa ya ajiye ta akan gado ya kashe wuta, ɗakin ya yi duhu. Yana dire ta a saman bed tsoro ya ɗan kama Asma'u. Amma saboda ita kanta wani iri take ji a jikinta saboda yadda ta sha tsumi a matsayin gyaran fata. Sannan tunaninta romance kawai za su yi, yadda suka saba. Amma duk da haka yadda ta ga jikin Mahi yana rawa gaba ɗaya ya zauce sai kallon ta yake kamar ya cinye ta ɗanya, ya ɗan firgita Asma'u. A hankali ta ce, "Indomie ɗita zan dafa." Mahi ya ce, "Yanzu fa muka ci kayan ƙwalama." Ya kwanta a gefenta yana bin sassan jikinta da kallo, musamman ƙirjinta. Asma'u ta ce, "To ko ruwan tea ai na ƙara a kai ko? Ke da ba sha kike yi da dare ba?" Ya furta yana matsa manyan fankenta. Miƙewa ta yi zaune domin wani irin masifa take ji a jikinta. Jikinta har rawa yake. Muryarta tana rawa, ta ce, "Dan Allah kar ka min komai." Ya ce, "A'a, ba zan yi ba, ni yaushe zan fara, ni na isa?" Da ƙyar yake fisgo maganarsa, yana yin ta a hankali, ya tallafi fuskarta ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Yana wani irin salo wanda bata san da su ba. Da sauri ta saki wayarta da ke riƙe a hannunta, ta rungume shi. Jikinsu gaba ɗaya rawa yake, musamman Mahi. A hankali ya zame mata rigar bacci, ita ma ta cire masa tasa rigar. Daga su sai guntun wando kowanne. Jikinsa ya dawo da ita yana mata wani lasa, ta ko'ina kamar tsohon maye. Dalla-dalla yake binta, gaba ɗaya ya haukata Asma'u. Sai jikewa take, wacce bata taɓa yin irinta ba. Ƙirjinta ya dawo ya kama na shanunta yana murzawa son ransa, yana wasa da ɗaya, ɗayan kuma yana tsotsa, idan ya yi wa wannan sai ya koma kan wancan. Asma'u kamar za ta mutu haka take ji saboda daɗi, sai nishi take. "Ah, baka yi wa wannan ba," ta faɗa tana ɗora hannunsa akan ɗaya fanken da bai taɓa ba. Tana bin Mahi da salo ita ma tana murza nipples ɗinsa. Gigi cewa ya yi tare da haukace mata. A hankali ya sa mata aliyarsa, wacce ta kumbura sosai ta miƙe sai huci take yi. Ya sa mata a baki, Asma'u ta fara ƙoƙarin sha masa. Yana koya mata tana masa yadda yake so, sai ihu yake da gurnani. Ji yayi zai iya kawowa, hakan ya sa ya cire aliyarsa daga bakinta, ya cire mata pant. Ganin irin yadda Asma'u ta tara ruwa, sai ya zauce ya ɗora bakinsa a wajen, ya ji ƙamshi na tashi. Ya fara tsotse wajen, Asma'u sai ihu take kamar ta yi hauka. Ta sake tattale ƙafa, ta wangale, ta manta daɗi ya yi gaba da ita. Mahi dama ta samu. A hankali ya sa aliyarsa yana goga mata a gabanta. Tana jin mahaukacin daɗi. Ta zauce ta fita a hayyacinta. Kawai baby take kira tana furta, "I love you, you are so sweet." Da ke a jike take, tana can Mahi ya saita aliyarsa ya fara ƙoƙarin shigarta sosai. Gashi ta matse da yawa, dan ma Allah ya sa a jike take, abun ya zo masa da sauƙi. Zabura ta yi za ta ƙwace kanta, amma ta makara. Mahi ya daddanne ta yanda ƙwaƙƙwaran motsi ma ba za ta iya yi ba. Yana samu yana shigar ta ya sauke wata ajiyar zuciya, sannan ya danna can ciki. Wani rikitaccen ihu Asma'u ta sake, tana gantsarewa kamar wacce ake wa kaciya. Ta fashe da kuka na musamman tana furta, "Ka ci amana ta Mahi, ka yaudare ni, Allah ba zai barka ba, amana ta sai ta ci ka." Jin wata azabar kuka ya zo mata sabo. Tana, "Wayyo Allah na, zan mutu, zai kashe ni, don Allah ka ƙyale ni, wayyo uwata, wayyo ubana."
Ta sake rushewa da sabon kuka, wanda hakan ƙarawa Mahi ƙaimi yake yana masifar jin daɗinsa. Sai sambatu yake yana yabonta, yana sa mata albarka, yana ta mata kyaututtuka iri-iri, yana ihu da wani gurnanin daɗi, abin ba a cewa komai. Har da kamfanin fata na Alhaji Mu'az Don ya baiwa Asma'u. Faɗi yake, "Wallahi na daɗe ina son ki, wayyo tukunyar zuma ta." Asma'u kam yau an ji maza, ba wanda bata kira ba a family ɗinsu. Har Lamir sai da ta kira ya zo ya cece ta, amma ina, ba mai jinta. Mahi ya ɗauki tsawon lokaci yana gurje Asma'u, har sai da ta ɗauke numfashi, wai ko zai ga ta mutu ya ƙyale ta. Amma ina, Malam Mahi bai ma san tana yi ba. Sai da ya juye mata fresh milk ɗin da ya daɗe yana wa Suhaila tanadi, ashe rabon Asma'u ne. Yau kan Asma'u an shiga sahun cikakkun matan aure, an samu Aliya kamar ba gobe. Albarka da kalaman soyayya har ta gaji da jinsu a bakin Mahi, amma ita duk ba wannan ya dame ta ba. Dan gani take duk muguwar ƙarya ce kawai yake su burbuɗa mata. So take kawai ta tashi ta gudu ɗakinta, amma ta kasa motsa ko da ɗan yatsanta ne. Ji take kamar har yanzu bai fita a jikinta ba, kamar ya bar mata wani ƙaton katako ne a jikinta. Ita ta san ma ta riga ta yi expire, kila ma ya mata raga-raga da headquarter. Ashe dama Mahi kasurgumin ɗan daba ne bata sani ba? Ashe ya iya ɗaukar rai har haka bata sani ba? Aiko in dai haka ne ta daina zuwa kwana ɗakinsa, sai dai idan tsoro kashe ta zai yi. Tana can duniyar tunani, sai ji ta yi an yi sama da ita. A firgice ta buɗe kumburarrun idonta, amma ba ta gani sosai, dishi-dishi take ganin komai. Ga ƙasanta kamar ba nata ba, ya mata wani irin dum. Za ta iya rantsewa gun ya samu matsala ba zai ƙara maruwa ba. Ƙila ita ta ne ya zo, don Mahi ba namijin wasa ba ne. Aliyarsa ɗaya ce har da rabi. Wani irin kuka ta saki kamar an mata bushara da gidan wuta. Ashe kuka na gaba, yanzu ta fara. Wani uban ihu ta sake jinta a cikin ruwan zafi. Ai ji ta yi kamar an sa ta a barkono. Ihu take tana kiran mamanta ta cece ta, Mahi ya fara kisa kar ya kashe ta. Dariya ta bashi ya daure bai yi ba. Yau Mahi gatsau take kira kamar tana gatsar karas. Sai da ya mata ruwa huɗu cike da tausayinta, dan ya san bai bi ta a hankali ba. Amma ya zai yi, ba laifinsa ba ne, ita ɗin ce wallahi kamar zuma. Har yanzu idan ya tuna abun da ya ji, Hajjaju Ali ya ƙara miƙewa take. Ga gudunmawar maganin da su Antimero suka zuba masa ya ƙara rikita shi. Dama ya lafiyar kura bare ya ga nama. Wankan tsarki ma da kansa ya mata. Asma'u ba dai raki ba. Sai shagoba take zabgawa, shi ko sai biye mata yake dan ya san yayi aika-aika. Gefe ya zaunar da ita, shi ma ya zare boxer ɗinsa ya fara wankan tsarki. Yana yi yana kallon Asma'u, wacce ta rintse idanunta gam, wai ita ba 'yar iska bace da zai tuɓe a gabanta. Sai gunguni take, shi kuma da gangan yake ɗan watsa mata ruwa. Dariya kamar ta yi da shi, ga ta zigidir a gabansa da alama ta manta yadda take ne. Sai ƙananun koke-koke take, tana ta ita fita za ta yi. Towel ya ɗaura mata sai taɓa mata fanke yake yana murmushi. Fuskarsa wani irin annuri kawai take. Asma'u tana jinsa ta masa banza, don bata da ƙarfin ƙwatar kanta. Sai bin bango take tana tale ƙafa kamar 'yar kaciya. Yana bayanta sai kumshe dariyarsa yake, ganin bakinta ya mutu murus. Da alama ma zazzaɓi ke son kama ta, don sai rawar sanyi take. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jali.